Ina mana ta'aziyya da kuma ta'aziyya zuwa ga iyalai da kuma talakawan Mai Martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni daga jihar Sokoto, wanda masu satan mutane, 'yan ta'adda, barayi suka sace shi, har kuma daga baya suka zama sanadiyan ɗaukar ransa kamar yadda labari ya bayyana. Ina ta'aziyya zuwa ga iyalansa da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba wa iyalansa haƙuri. Muna ta'aziyya zuwa ga talakawan garinsa da dukkan al'ummar musulmai da dukkan wani mutum wanda mutuwar ta shafe shi, muna ta'aziyya zuwa gare shi. Waɗanda suka yi wannan ta'addanci, muna roƙon Allah ta'ala idan suna da rabo da ya saura a duniya ko lahira, Allah ta'ala ya shirye su. Muna roƙon Allah ya taɓa zukatansu ya sa musu shirya. Idan ba su da rabo, Allah ta'ala ya tabbatar da halakarsu. Allah kai ka san su, mu ba mu san su ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya tona asirinsu, Allah ta'ala ya kunyatar da su, Allah ta'ala ya ƙasƙantar da su. Dukkan wani mutum da ke cin riba dalilin rashin tsaro, insecurity, ko kuma yunwa da ake ciki a Najeriya ko talauci, dukkan wani mutum da wannan yake jin daɗi, ko da zubar da jini yake jin daɗi, ko yake samun arziki, ko kuma yake samun wata ni'ima daga cikin ni'imomin duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, ya Allah ta'ala ka mana maganinsa. Allah ta'ala ka tona asirinsa. Allah ta'ala ka kunyatar da shi. Waɗannan.